Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Abubuwa da dama suna ta faffaruwa, suna ta abin nan, ana ta tada jijiya and abin dai ya kamata sai na yi tunani kamar ya kamata in yi bayani ko? To dama bayanin shi ne dai za a yi bayani insha Allah. Ku tsaya, in Allah so yadda, insha Allah za ku saurari ni nawa side of the story din, yanda abin ya kasance ko yanda abubuwan suke kasancewa, ko ba haka bane ba? To jama'a dai, bari in ɗan gyara ɗan kwali, saboda in za ki yi bayani akan abu haka important abu, you have to get ready physically and mentally and then to explain yourself. Dama ba wani abu bane ba, na sani abubuwa dai ba haka aka so ba, ba haka aka so ba. So kuma gashi kuma ya kasance haka, amma ku saurare ni, insha Allahu zan muku bayani. Bayanin nan kuma insha Allahu za ku fahimce ni. Bari in ɗan sha ruwa, ina zuwa, sorry. Haka Allah ya so. So bari in ɗan ƙara ruwa. Saboda bayanin yana buƙatar mutum ya in akwai ƙishin ruwa ya sha ruwa saboda ya iya yin bayanin, saboda idan na fara ka an tsaya. A ci gaba dai da haƙuri, a ci gaba kuma da dai haƙuri dai. A dai haƙuri dai, eh. Amma zancen da nake so in yi a yanzu zance ne da ake ta abin nan. So a tunanina ina gani kamar ya kamata a ce kowa ya fahimci juna kamar yadda abin ya zo. So dama ba I think ina zuwa. Ku ci gaba da subscribing a YouTube channel ɗina mai suna Hadiza Gabon Official, sannan kuma akwai second YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza. Za mu dinga kawo muku.
To masu saurare, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo na Hadiza Gabon, tun bayan fitowar batu akan update ɗinta tsakaninta da Salim Goje, a yanzu ana ta jira dama a ji mai Hadiza Gabon za ta fito ta ce ko kuma mai Salim Goje zai ce. To sai gashi wasu sun fara ɗauko wannan tsohon bidiyo na jaruma Hadiza Gabon da ta taɓa yi, inda take batu wanda bata fito da abin a fili ba, inda suka ɗauko shi suke amfani da shi a matsayin yanzu ta sake shi a update ɗinta da ya fita tsakaninta da Salim Goje, bi ma'ana za ta yi bayani. To wannan bidiyo da kuka kalla tsohon bidiyo ne, ba wai bidiyo ne da ta yi shi a yanzu ba. A kan batun Salim Goje da ita, har yanzu Hadiza Gabon bata ce komai ba. Haka zalika shi ma Salim Goje bai ce komai ba akan wannan batun, yayin da mutane a social media sun baza idanu domin ganin me Hadiza Gabon za ta ce, shin shara aka mata, gaskiya ne ko ƙarya ne, ta fito ta bayyana. Har yanzu ba ta magana ba. Shi ne wasu suka ɗauko wannan tsohon bidiyon suna ɗora shi, tunda bai fayyace irin asalin akan abin da Hadiza Gabon take magana ba, sai suke ɗora shi a mazaunin maganar da ta yi ne. Wannan to ba bidiyo ne da ta yi shi a yanzu ba, tsohon bidiyo ne wanda ta daɗe da yinsa, kuma ta yi shi ne tun kusan wato abubuwan da suka faru a baya, ba wai a yanzu ba. Kuma wannan batu na Salim Goje da ita ba ta magana sam a kansa ba. Da haka duk inda kuka ga wannan bidiyon, duk wanda ya ce muku bidiyo ne na Hadiza Gabon da ta saki a yanzu domin ta yi batu a kan Salim Goje da ita, to ba haka bane ba, har yanzu ba ta batu akan hakan ba. Lamarin nan dai, update ɗin da matar shi Salim Goje, amaryarsa, ta fitar, Hafsa, akan cewar suna da alaƙa mara kyau, ƙazamar wato irin rayuwa tsakaninta da mijinta, wato tsakanin Hadiza Gabon da Salim Goje mijinta, abu ne da ya ɗaure wa mutane kai. Amma fa wasu har yanzu ba su gamsu ba, ba su yadda ba, domin zamani ne yanzu ake ciki, zamani na AI, zamani na editing, komai za a iya ɗauko shi a yi masa editing, A yi masa kwaskwarimar da baka isa ka gane ba, sai dai in an nuna ma asalin yadda aka yi abin. To yanzu wasu ba su gama amincewa cewa Hadiza Gabon za ta iya aikata wannan al'amari ba, sam ba su amince ba, domin kuwa suna ganin ai ma haɗi ne wannan abun, ba wai gaskiya ba ne ba. Haka zalika wasu kuma suna ganin a'a, to ai ba abun mamaki ba ne don ta aikata haka, dama duk matan fim ai ba ka rasa su da aikata irin abin da yake na. Inda wasu ma cewa suke ai 'yan fim ɗin nan dama, musamman ma mata, za ka ga da mace ta shigo harkar fim, za ka ga a fim ɗaya bai fa a ɗauki 'yan dubu ɗaruruwa a bata ba, amma daga bisani sai ka ganta da motar miliyoyi, ka rasa ta ina ta samu wannan kuɗi. Inda wasu ke cewa duk irin waɗannan abubuwa ne suke kawo matan Kannywood ɗin kuɗi. Duba da irin yadda za ka ga jarumi namiji ya daɗe yana garaurawa a Kannywood amma bai samu komai ba, amma sai ka ga mace a bayan bayansa ta shigo cikin ƙalilan ɗin lokaci ta yi kuɗi. Inda wasu ke nuna cewa ai irin wannan harkoki a bayan fage su suke kawo matan Kannywood ɗin kuɗi. Duk da dai abubuwa da dama dai idan suka faru da 'yan Kannywood, za ka ga abubuwa da dama ana fitowa ana faɗa a kansu, wanda wasu haka suke, wasu kuma ba haka suke ba. Domin dai in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu, kamar yadda Bahaushe ya ce, za ka ga wani abin haka yake kuma wani abin ba haka yake ba, amma me yake janyowa? Saboda halayya da wasu ɗabi'u da 'yan fim ɗin ke yi ya sanya idan an yi abu, ko da wani ya zo ya faɗi shaci faɗinsa, za ka ga ana neman gasgata shi saboda irin yadda suke yin wasu abubuwa wasu daga cikinsu, domin ba za a ce duka ba, domin akwai mutanen kirki duk wani guri da ka sani. To ko ka samu a ce mutanen banza sun fi yawa, to fa za ka samu akwai nagarin, sai dai waɗanda suke nagarin ba su da yawa a ciki. Wannan dai abubuwa da suke wakana ba wani abu ne ya sanya abin ya shura ba, har ma ake mamaki saboda irin yadda jaruma Hadiza Gabon a cikin matan Kannywood ma za ka samu cewa Hadiza Gabon ta daban ce, kuma sannan yadda ake ɗaukanta da kuma irin yadda take da kamun kanta, ake ganin kamar ba ta da irin waɗannan halaye, inda wasu ke ganin wannan abin a duba ne, abin kuma a jira a tabbatar, domin wannan duniya da ake ciki a yanzu, kamar yadda AI ba abin da baya iya yi, haka zalika babu abin da ba a iya editing ɗinsa. To don haka idan har wannan abu za a jira a ji ta bakin Hadiza Gabon ko shi Salim Gojan, wala Allah a samu akasin abin nan da matar ta bayyana. Kuma wasu za su iya kallon cewar wani abu ne ya gan masu tsakaninsa da matar tasa ya sa ta fito ta bayyana waɗannan abubuwa. Tabbas wannan abubuwa da ta bayyana, ƙazaman maganganu na chatin ɗin da aka nuna na Salim Gojan da Hadiza Gabon ɗin, in har ta tabbata ita ce, to tabbas abu ne da yake mara daɗi kuma babu kyan gani, kuma abu ne da ba a yi zato ba, ba a yi tsammani ba. To masu saurare, ƙarshen batun kenan. Kamar yadda kuka ji dai wancan bidiyo da muka kawo muku da wasu suka fara ɗauko shi suna yaɗawa cewa sabon bayani ne da Hadiza Gabon ta akan abin da ke faruwa na tsakaninta da Salim Goje, to ƙarya ne. Wannan bidiyo ya daɗe, ba sabon bidiyo ba ne. Har yanzu Hadiza Gabon da Salim Gojan gabaki ɗayansu babu wanda ya magana akan wannan al'amari. Sai dai a yanzu ana jira a ji me za su ce a nan gaba kan wannan batu. To masu saurare.